Hi everyone, you are with Malam International TV. Kamar yadda kuka sani, yau kuna tare da Malam International TV a wannan tattaunawa. A yau muna tare da babban bako. Babban bakonmu, ba zan faɗi sunan shi ba, zan ba shi dama domin ya gaya mana sunan shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Abubakar Mustafa Usman.
Thank you very much, Malam Abubakar. Muna maka barka da zuwa gidan TV namu mai albarka. Akwai tambayoyi da dama da nake so in maka. Kasan wannan program ya alaƙa ne da Turanci da Hausa, right? We are and personally now I want you to give me a brief of your biography. Yes.
So, in a nutshell, as I told you, my name is Abubakar M. Usman. I studied here in Kano. I did my primary, secondary, and tertiary level all in Kano. And I am still a teacher with the Kano State Secondary School, that is Management Board, which is known as KSMB.
Thank you, Malam Bakar. Personally, ka san yau abin da za mu tattauna da kai, za mu tattauna da kai kan kalmomi ne. Domin ɗalibai da suke gida da suke kallon mu su amfana. Amma kalmomin da nake buƙata, ina so kalmomi da yau aka fi amfani da su yau da gobe. More especially for the what? For the young students, or let me say ƙananan ɗalibai. Yauwa, masu tasowa yanzu, yan like yan primary ko secondary school. A bani wasu ƙananan kalmomi waɗanda za su taimaka musu. Ka bani guda ɗaya.
To, tun da ka ce kalmomi ne waɗanda suka shafi yara 'yan firamare zuwa secondary waɗanda aka fi amfani da su, to bari mu ɗauki ɓangaren abin da ya shafi kayayyakin karatu, like book.
Okay.
Everybody's know about book. In aka ce book, shi ma yana da rabe-rabe. Akwai textbooks wanda yake na rubutu, wanda misali ake karantawa, shi ake cewa textbooks. Sai kuma notebook, shi kuma notebook shine wanda ake rubutu a ciki. Akwai kuma drawing book, shi kuma wanda ake zane a cikinsa. Waɗannan su ne littattafai waɗanda ake amfani da su a ɓangaren
Thank you. Thank you. Yanzu idan ina so ka ce sunan book yana nufin littafi, littafi kuma ka rarrabe mana su. To idan zan saka shi a cikin sentence, ya zan ce misali? Ka kowane guda uku da ka ce textbook, textbook, right?
Mm.
Sannan kuma ka ce drawing book, sai kuma wani ne ma?
Notebook.
Sai notebook. To yaya za a samu su cikin sentence a taƙaice? A saka musu cikin sentence.
To bari mu saka su cikin sentence, amma mu yi amfani da abin da muke cewa demonstration na nuni.
To, masha
Misali, idan yaro yana so ya ce wannan littafi na ne, ko kuma misali ya ce misali in zai yana so ya yi demonstration, ya nuna ma'ana wannan littafi na ne, littafin rubutu na ne, ko kuma wannan littafin drawing ɗina ne, ko kuma wannan littafin karatu na ne. Littafin rubutu zai ce, "This is my notebook."
To sauran ma dai haka za mu faɗi su, za mu ce this is my exercise book, this is my drawing book. To me fassarar?
Idan yaro ya ce "This is my notebook," ma'ana yana nufin wannan littafin rubutu na ne.
Sauran ma kuma haka ne, wannan littafin drawing ɗina ne, wannan littafin zane na ne, wannan littafin karatu na ne ko? To thank you very much. A ƙara bani wata kalmar.
To.
A bani yan babba haka, yan madaidaiciya ne haka. Wannan kaga kamar yan primary za su yi amfani da su, secondary school da sun san su ma wannan. A bani a ƙara for the advanced level.
To kamar misali idan kuma muka ɗauki ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren misali wasu kalmomi kamar misali waɗanda 'yan sakandare yawanci suke amfani da su. Akwai abin da ake ce ma listening, wanda yawanci malamai ma wannan kalmar common ce, amma dai tana ba mutane wahala.
Ya ake spelling ɗinta?
Listening. Listening.
Kenan wannan T ɗin ba a furta ta kenan.
Ba a furta ta.
Ba za a ce listening ba kamar yadda na saba ji ana faɗi, sai da ce listen. Idan misali zan ce yi shiru kenan, zan ce listen.
Yawwa, sai dai ka ce listen, misali saurare ni, sai ka ce listen to me. Ba za ka ce listen to me ba.
Ka samu ita cikin sentence. Thank you very much. Mu je ta gaba.
Sannan kuma akwai kalmar kneel down. Instead to ka ji mutum ya ce kneel down, sai ya ce lead down. Lead. Kaga
Na daɗe tun ina primary school ina jin ana yawan amfani da haka, sai in ji mutum ya ce kneel down.
Yawwa, to.
Kneel down.
To wannan kneel down din zaka je yawanci sai su ce lead.
Lead, okay, ce lead down.
Yawwa, lead down. Kaga
To abinda zaka ce da ka ce kneel down. Ya ake spelling ɗinta?
K N double E L.
To ya ka samu ita samu ita cikin sentence?
Kneel Down. Misali, in zaka ce ma ɗalibi tsugunna, sai ka ce kneel down.
Ma'ana kneel down, ma'ana kamar daga yadda ake faɗin knee, kaga kenan gwiwa kenan ko?
Yawwa.
An ce mutum ya yi kneel down, ma'ana gwiwoyi su je ƙasa.
Ya saka gwiwoyin shi a ƙasa.
Ƙasa.
Yawwa, idan kuma kwanta ne shine a ce lie down. Lie down.
Lie down. Ka bani ita wannan ita ma. Lie, to yi musu spelling ita.
Yawwa, ita kuma lie down, ita kuma L I E ne, lie down.
Lie down.
Eh.
To, thank you very much. A ƙara bani guda ɗaya.
To, sai kuma kalmar da ake cewa sit down. To wasu maimakon su ce sit, irin tunda babu ja, sai su ce wai sit down. Kaga sun yi double. Kuma sannan spelling din yadda yake sit, sit, ba sit ba. In ka ce sit, to Ka ja.
Ka ja.
Kuma sannan abinda ake ce ma short vowel ne.
Short vowel.
Short vowel sound.
Kenan ba ɓangaren long vowel ba ne.
Ba ɓangaren long bane. Dan ka ce sit down, to ka yi amfani da long vowel.
Sai dai ka ce sit.
Yau, sai dai ka ce sit down.
To in zan ce zo ka zauna, ya zan ce kenan?
Sit down here. Zo ka zauna a nan.
Come and sit down ko?
Yawwa, come and sit down here. Zo ka zauna a nan.
Thank you.
That's how it is.
To masu kallon mu, kuma ta kuna tare da Malam International TV. Kuna tare da Malam International TV inda muke ɓangaren Turanci da Hausa. To muna maka fatan alheri, Malam Abubakar, sannan kuma muna fata when we invite you, idan muka ƙara gayyata ka, za ka ba mu haɗin kai da goyon baya domin ka zo wannan gidan TV namu mai albarka.
Insha Allah.
Thank you very much.
Insha Allah. You're
Thank you very much. Amma your last word.
So my last word to the teachers and to the student also, and teachers should be readers, because at times when teachers are reading, they will start removing some common, common mistake. You understand? Because if you teach the student mistake, the student will grow with that mistake. They will not even know that it is mistake. You understand? So that's my calling, especially to the teachers, is to be readers. By reading, all the mistake will be corrected.
Thank you very much. Have a nice day.
So thank you.
Fatan alkhairi.